Dan Alkali ya ban dama na yi list ɗin malamai akalla mutum 15 a garin nan, wanda ya ɗauki adadin makudan kuɗaɗe ya ban a hannuna cewa in raba musu. Gwamnan jihar Gombe yanzu kwanan nan haka kawai, Baban Chinedu, Baban Chinedu da ka sani, sai ya kira ni a waya ya ce mun gwamna ya ce ya zo ya ɗauko ni, za mu je mu zama da shi. Na rantse ma da Allah.
Gwamnan Gombe.
Gwamnan jihar Gombe. Na ce masa yana ina? Ya ce min yana Maiduguri, ya shigo Gombe. Na ce to ga nan zuwa. Na je na ɗauke shi, muka ƙarasa, muka je, mun fi awa 3 da shi muna tattaunawa. Ba wanda ya san mun yi wannan, ko ba wanda ya san me muka tattauna, ba wanda ya san wannan shawarwari, ba wanda ya san me ya nema ya ji daga gurin mu, me kuma muka gaya masa.
Kuma dai abin yana da alaka da taimakon addini.
Da addini da al'umma.
Al'umma.
To mutumin da zai baka wannan damar ya ce a nemo ka, wane zo, ni ɗin nan gwamnan jihar Gombe ya sha ya buga min waya ran Alhamis ya ce, "Malam, na san kakan yi azumin nafila, ka zo ka Government House mu sha ruwa, akwai shawara da nake so mi da kai." Wallahi tallahi ban san iya adadi ba, wanda suka san ina zuwa gurinsa sun sani, makusantansa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan mutane ba su san yaya ake gudanar da su ba. Kuma wani abun ba na kan mimbari ne ko gurin karatu ba.
Sosai.
Wannan a akalla wai mun dan takaita ne dan wasu alkhairai da mutane suke yi bai kamata ba. Kaga na kawo magana Dan Alkali.
Ka kawo.
Sannan Accountant General Aminu Yuguda, wallahi in kaga abin alherin da yake yi turo hannuna wa wasu bayin Allah, wallahi zaka sha mamaki.
Shi ma. Allahu akbar. Allah saka masa da alkhairi.
Amin summa amin. Sannan Bala Bello Tinka, Bala Bello Tinka kan ma ga wanda suka sani, haka kawai ma ba a Ramadan ba, zai kira ya ce, "Malam, ga naira 2,500,000 nan, a nemi kamar mutum 15 ko 20 a raba musu, a nemi mutum kamar mutum 30 ko 50 a raba musu." Akwai lokacin da aka shiga recession, lokacin corona ne ina jin, ban manta ba. Wallahi haka ya aiko wannan kuɗi, ya ce ya ga an shiga corona, an lockdown ɗin mutane, masu sana'a ƙanana ba sa fita, don haka ga wannan, a nemi ƙananan mutane a raba musu. Wannan duka yana yi. Dr. Jamilu Isaka gwamna, duka wannan ina da alaka da su ta taimakon mutane. Wato ni siyasar da nake yi, Malam Abubakar, na sha faɗa.
Na'am, akarmakallah.
Ni ina siyasa ne da manufar in jawo alheri zuwa ga al'ummata. Kuma alhamdulillah ina yin nasarori a abubuwa da yawa.
Insha Allah.
A abubuwa da yawa ina yin nasarori. Na sanya ana samun 'yan matsaloli wanda nan da can ba wanda ba a rasa ba. Kuma na faɗa hatta a Ramadan, na ce kuma wannan bai hana ni ma idan an man alheri in karɓa ba.
Kwarai ma kuwa.
Ba zai hana ba.
Malam, ba wanda ya haramta maka ai.
Ba wanda ya haramta.
Sosai.
Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi min arrizqi, ya ce wa tayyibatu min arrizqi.
Min rizq.
To wannan kenan. To don haka da nazo ina bayani akan abubuwa waɗanda suka yi alkhairi, yanzu ya kamata in tsallake Malam Isa Ali kuma bayan na san yayi abin alheri?
Bai kamata ba.
Kaga in tsakanina da Allah nake yi, to bai dace na faɗi duk waɗannan bayan Allah shi na tsallake sunan shi ba.
Kamata ba sosai ma. Bai kamata ba.
Musamman ni kaina kai tsaye an bani nawa, kuma sannan ya yi wa sauran malamai, kuma in ja baki na hiro, kuma na faɗi na saura.
Lallai bai kamata Kwarai ma kuwa.
Kaga in ne haka ba masa adalci ba. Wannan dalilin yasa na fito ƙarar na faɗi irin alherin da yayi, kuma na ce ni ma an bannawa. To yanzu kaga wannan bayanin, yanzu wanda suka dinga zage-zage suna ta surutu, ai dama ba kaunarsa yake ba, yanzu na kuɗi ne, dan ya bashi kuɗi ne yasa yi. Kaga za mu je gaban Allah mu tsaya da su, su yi jawabi, ni ma na yi wa Allah jawabin dalilin da yasa ne wannan magana.
Sosai ma. Kwarai da kuwa.
Ko ba haka bane?
Kwarai kuwa.
To wannan kenan. Saboda haka ba maganar issue na siyasar kuɗi. A tabbas siyasa akwai abubuwan kuɗi a cikinta, kuma idan suka zo mana ta hanyar da ta dace za mu karɓa.
Malam, a wannan gaba din.
Na.